ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا رانا 3 7 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, ci gaban tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir. Muna kuma cikin suratu Yunus. A yau za mu tashi aya ta 37 zuwa ta 40. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من عند الله من دون الله. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله. كما وما كان هذا القرآن كما بيوا وانا القرآن أن يفترى من دون الله، أتي أنك أجيش ندق وجن ونن الله، ولكن تصديق الذي بين يديه. Sai dai shi alƙur'anin gazgatawa ne ga littattafan da suke gabaninsa, wa tafsilal kitab la raiba fi, kuma fayyacewa ne, littafi ne mai fayyacewa wanda babu shakku a cikin wannan. Wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, kuma fayyace wannan littafi na alkur'ani babu shakka daga Allah ne ubangijin talikai. Am yaquluna iftara, ko suna cewa ne manzo Allah ne ya kage shi? Qul, to ka ce musu, fa'atu bi suratin min mithlihi, fa'atu bi suratin mithlihi, ku zo da sura kwatankwacin sa. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kuma kira duk wanda ba Allah ba, ku kira duk wanda kuke iyawa koma bayan Allah in da gaske kuke. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi, ba haka ba dai, sun dai ƙaryatar da abin da ba su kewaye da sanin shi ba. Walamma ya'tihim ta'wilu, kuma ƙarshen al'amarin ƙaryata shi bai zo musu ba. Kazalika kadhaba alladhina min qablihim, haka waɗanda suke gabaninsu suka ƙaryatar da abin da manzanninsu suka zo masu da shi. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimi, ka yi dako kaga ya ƙarshen azzalumai yake. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi, kuma daga cikinsu akwai wanda ke imani da shi, daga cikinsu kuma Akwai wanda bai imani da shi Alƙur'ani. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, kuma Ubangijinka shine masani daga mabannata, wato shine masanin mabannata. Su kuma wa'annan ayoyi a cikin wannan sura, Suratu Yunus, tun daga aya ta 37 zuwa aya ta 40 daidai, Allah yana bayanin ba da kariya ne ga Alƙur'ani. Yana faɗar cewa Ƙur'ani maganarsa ce, shi kuma ne ya saukar da wannan magana tashi. Abu na biyu da wa'annan ayoyi suka ƙunsa, ba da kariya ga Alƙur'ani da nuna cewa Alƙur'ani gagara badau ne. Alƙur'ani tunda magana Allah ne, wani bai iya zuwa da kwatankwacinta. Wannan a dunkule shine wa'annan ayoyin suka ƙunsa. Kafirai, bayan Allah ya ƙalubalance su a baya akan shirkar da suke yi da shi, ya nuna duk abokan tarayyar da suke jin haɗa su da Allah ba su yi komi ba, ba su da komi, ba su mallaki komi ba. Su da kansu ma sun tabbatar da haka. Abu da kawai ake neman su gano, wanda ke da kowa da komi, wanda ya mallaki kowa da komi, shine Allah, shine kuma kaɗai ya wajaba a kaɗaita shi da bauta, kar a haɗa shi da kowa. Wannan shine ake so su gano, kuma sun gano shi. Wato sun gano Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi ke tafi da al'amarin halitta. Abubuwan da suke bauta wanda ba Allah ba, ba su da komai a cikin wannan. Sun gane haka. To shine Allah ke so kuma su gano shi kaɗai ne kuma abin bauta. Da haka ya hujjace su, ya tsaye musu da hujja. To sannan wa'annan ayoyi kuma da suka zo, wanda muka ji yanzu daga aya ta 37 zuwa ta 40, su kuma suna tabbatar da Ƙur'ani magana Allah ce, kuma Ƙur'ani mu'ujiz ne, wani bai iya zuwa da shi, wani bai iya zuwa da kwatankwacin shi. Da haka wannan Ƙur'ani da manzon Allah ya taho da shi gaskiya ne, magana Allah ce, kuma Allah ne ya aiko shi. To wannan shine abin da wa'annan ayoyin suke tabbatarwa. Kuma ko in wurare da yawa cikin Ƙur'ani Allah ya tabbatar da irin wa'annan bayanai. Kaga a cikin suratu Yusuf, sura mai zuwa nan gaba, Allah ya faɗi irin wannan, inda yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ya ce lallai a cikin kissoshin annabawa, kamar irin kisa Annabi Yusuf, akwai abubuwan lura ga duk masu hankali. Ba labari ba ne wanda aka ƙago, gaskiya ce daga wajen Allah, kuma fayyace komi ne shi wannan Alkur'anin da ya zo da kisoshin annabawa, kuma shari'a ne, rahama ce ga wanda suka yi imani. Kaga wannan kamar wa'annan ayoyin. Haka Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Ba shaydanu suka sauka da Alkur'ani ba, kuma bai ma yiwuwa su saukar da Alkur'ani. Haka abin da kuke faɗa ba haka yake ba. Ƙur'ani saukarwa Allah ce kaɗai, magana kuma Allah ce. Kuma Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya Ƙur'ani ya sauko, da gaskiya muka saukar da shi, da gaskiya ya sauko. Shi ma wannan kamar wa'annan ayoyi da muka ji yau. Haka cewar Allah, haka Allah ya kore duk masu cewa Qur'ani kage ne, abinda mushrikai suke faɗa, abinda kafirai suke faɗa. Allah ya kore wannan wurare da yawa kamar da ya kore shi a cikin wannan aya. Haka ya ce a wani wurin, am yaqulu naftara qul Fa'atu bi suratin mithlih wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suna cewa wai wannan Qur'ani kage ne, to ce su zo da sura ɗaya kwatankwacin sura wannan littafi Alqur'ani inda gaske suke. Suka kasa. Haka ma Allah ya ce a cikin wa'annan ayoyi, wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Wannan Qur'ani bai yiwuwa a ce kago shi aka yi daga wajen wani Allah. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitab. Gaskatawa ce shi wannan littafi ga littattafan da suka gabace shi. Ya zo yana gaskata Attaura, ya zo yana gaskata Zabura, ya zo yana gaskata Injila, ya zo yana gaskata Suhufu Ibrahim wa Musa, ya zo yana gaskata duk littattafan da suka riga shi, wanda ke nuna gaskiya ne. Dan kwatankwacin abin da ke cikinsu yana cikin shi. Shi yasa ma'abutansu sun fi kowa sanin lalle daga Allah ne ya zo. Ahlul kitabi kenan. Abu na biyu, shi wannan littafi ko tafsilar kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, fayyace wannan littafi, a fayyace aqida a cikin shi, a fayyace hukunce hukunce a cikin shi, a fayyace kissoshi a cikin shi, a fayyace abubuwa daban-daban a cikin wannan Alkur'ani. Abin da ke ciki kenan wanda yake fayyatacce, an fayyace komai a cikin shi. To wannan fayyacewar fa daga Allah take, ubangijin talikai. Ba kage ba ne, ba sihiri ba ne, ba waƙa ba ne, ba magana bokaye bace, ba shaci faɗi bace, ba maganganun mutanen farko ba ne, magana Allah ce. Don haka bayanin komi yake fayyace a cikin shi. To wannan bayani a fayyace daki-daki da ke cikin Ƙur'ani babu shakka daga Allah ne ubangijin talikai. To anan za mu ɗan yi tsokaci kaɗan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ruɗa 'yan Ƙur'ani zalla in suka karanta aya irin wannan da ayoyi masu kama da ita, sai su ce Ƙur'ani akwai komi a cikin shi, don haka ba su da buƙatuwar wani abu daga manzan Allah wanda ba Ƙur'anin ba. Wannan sai haifar masu da musunta hadisan manzan Allah da ƙaryatar da su, wanda kuma jahilci ne, rashin sani ne yasa suke yin wannan. Cewa wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin ba yana nufin komi yana cikin Qur'ani daki daki, ɗaya bayan ɗaya, bai buƙatar bayani, bai buƙatar fasara. Ba haka wannan yake nufi ba. Komi akwai cikin Qur'ani, amma akwai abinda wanda shi yafi yawa a dunkule ya zo, in ba daga sunna ba, ba za a taɓa samun bayanin shi ba. Yanzu mu ɗauki abin da muke ta yi kullum, dare da yini, sallah. Allah ya ta umarni da a yi sallah, a yi sallah, a yi sallah. Amma cikin Ƙur'anin ba bayanin adadin rako'i, sai dai mutum ya ta buge-buge, amma ba zai iya kawo maka adadin rako'i ba. A cikin Ƙur'ani akwai magana aikin hajji, amma a dunkule aikin hajji ya zo. Ba mai ce maka nan ne Makka, ya fitar maka da aya mai cewa wannan garin shine Makka. A cikin Ƙur'ani ba wanda zai iya gano maka haka. Ba wanda zai iya gano maka Ka'aba da Allah ya ce wal yattawafu bil baitil atiq, ya ce wani ita ce. Kuma dawafin da Allah ya ce wal yattawafu ya ake yin shi, ba bayanin shi a cikin Qur'ani. Haka cewar Allah Wa atimul hajji wal umrata lillah. Ku cika aikin hajji da umra don Allah. Ba bayanin shi a cikin Qur'ani. Ya za mu cika aikin? Ya za mu yi umra? Ya za mu yi aikin hajji? Bayanin wannan daki daki babu. Amma ya ga akwai magana aikin hajji, amma yadda za a yi shi a cikin Qur'anin babu. Inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ina Safa da Marwa suke? Duk duniya ba ne sai gwada maka inda suke, ya fitar maka da su a cikin Qur'ani, ya ce ga Qur'ani ya ce wuri kaza, a lungu kaza, a gefe kaza, a gari kaza, nan Safa da Marwa take. Ba wanda ya sai gaya maka wannan. Fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Ina ne Arfa? Ya ake ifada daga Arfa? Ina ake ambaton Allah a Muzdalifa? Ba zai sai gaya maka. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. Me Allah ke nufi da wannan? Ba wanda ya sai gaya maka, matuƙar bai tambayo hadisan manzon Allah ba, bai yi imani da hadisan manzon Allah ba, bai karɓi hadisan manzon Allah ba, wannan aya ba ta fasarwa gare shi. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Wai na kwanaki ne. Haka a suratul hajji, ayyamun ma'luma, ayyamun ma'luma ina suke? Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi. Me buduna? Me sha'irullahi? Bayanin wannan abu bai fitowa dole sai ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka abun yake ga zakka. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Me zakka? A ina kuɗi ake karɓar zakka? Da mi da mi ake karɓar zakka? In za a karɓa, me za a karɓa? Ba bayanin wannan daki daki a cikin Alkur'ani. Azumi wanda muke ciki, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Su waye alladhina min qablina? An ce an farlanta mana azumi kamar da aka farlanta shi ga wanda suka gabata. Su waye? Yi mana bayani. Babu shi a cikin Alkur'ani, dole sai daga manzon Allah. Wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Menene wannan? Yi mana bayani. Baka iya bayanin wannan sai ta hanyar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakan ka dawo wajen mu'amala, wa ankihul ayama minkum wasalihin min ibadikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Allah ya ce mu yi aure. Ya ake aure? Ma'aurar ya ake aurarwa? Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Me haƙƙin namiji akan mata? Me haƙƙin mata akan namiji in an yi aure? Wa qaddimu li anfusikum. In an zo wajen kwanciya, ya ake kwanciyar? Me Allah ke nufi da wa qaddimu li anfusikum? Al'adan mata da Allah ya ce wa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Me mahid? Idan mata na al'ada, ya ake yi da su? Ya ake zama da su? Ya abun yake? Ba ka taɓa samun bayanin wannan dake dake a cikin Alkur'ani. Haka wajen mu'amala, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ya halatta ciniki, ya haramta riba. Me ciniki, me riba? Baka ya gano wannan a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Me sukur din da Allah ke nufi a nan? Dole sai da bayanin manzon Allah. To ire-iren wayannan ayoyi da suke cewa an fayyace komai a cikin Alkur'ani, ma'ana fayyacewa an zo da abubuwan gaba ɗayansu a dunkule, amma bayanin su daki-daki annabi aka ban mai wannan aiki. Kamar da kasan Wayannan misalai da muka faɗa ba za ka iya fitar da su ko bayanin su daga cikin Alkur'ani ba. Kaga tauhidi ya zo a cikin sallah, sallah ta zo a cikin Alkur'ani, tauhidi ya zo a cikin Alkur'ani, sallah ta zo a cikin Alkur'ani, azumi ya zo a cikin Alkur'ani, zakka ta zo a cikin Alkur'ani, aikin hajji ya zo a cikin Alkur'ani. To wannan shine ma'anar wa tafsilul kitab. An yi bayanin wayannan abubuwa din gaba ɗai, amma bayanin su daki daki. Wannan an ba mu annabi yayi, shine ma'anar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Shine bayanin wannan abin da annabi ke yi, litubayyana wa ma anzalna alayka alkitab illa litubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi. Dan haka ba wai ba aje mai ba wanda larabci koya yayi, ba larabe wanda larabci aikinsa ne, wato ɗabi'a yarensa ce, larabci yaren shi ne, ko shi bai iya gane Qur'ani in ba da bayanin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya zama dan Qur'ani zalla ba, balle kai ba ajami da ka tashi kana Hausa ko ka tashi kana Turanci ko ka tashi kana wani yare wanda ba larabci ba, daga baya ka koyi larabci, ba za ka iya gane Qur'anin nan ba. Haka in ka ɗauko ayoyin da suke da alaƙa da tarihi, ba ka taɓa iya fahimtar su ka gane su, dole sai da bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali, laysal birru an ta laysal birru an ta an tu'tu a an ba shi ba, waccan ta biyu. Wa atul buyuta min abwabiha. Kaga wannan ayan ka jata ba mai iya maka bayani me yasa Allah ke cewa ba biyayya ba ne ga Allah a zo ta bayan gida, a dai zo ta ƙofar gida. Me yasa Allah ya faɗi wannan? Za ka taɓa ganewa ba. In ka ɗauko ayoyin yaƙi duka, wallahi ba su fassaruwa sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain. Ina ne Hunainu? Dan Qur'ani zalla da Allah, ina ne Hunainu? Ina ne Badar? Cewa da Allah ya yi, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun min fawqikum wa min asfala minkum. Junud din su waye? To haka duk ayoyin Alkur'ani da suka yi magana jihadi, duk ayoyin Qur'ani da suka yi magana mu'amala, zamantakewar aure ce, zamantakewar makotaka ce, zamantakewar tare tare ce, sun zo a cikin Qur'ani, akwai bayanin su, amma a dunkule. To shine ma'anar wa tafsilal kitabi la raiba fi. Amma bayani daki daki dole sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na ce dan tsokaci ne, ba za mu tsawaita wannan ba, mun ta magana a kan shi a baya. Am yaquluna iftara, ko suna cewa wannan istifhami ne na tabbatarwa, wato suna cewa kago Alqur'ani manzon Allah yayi. To nan wurin sai Allah ya kalubalance su so uku a cikin Alkur'ani. Wannan wurin shine wuri na uku. Farko dai Allah ce in kun ce kage aka yi, kage manzon Allah ya yi, to ai ku Larabawa ne, larabci ɗabi'ar ku ce a ɗabi'ance, to ku zo da kwatankwacin shi. Ƙalubalen da Allah fara yi musu kenan, ku zo da kwatankwacin Alkur'ani in dai har kun ce kage ne. Suka kasa zuwa da kwatankwacin shi daga Fatiha har Nasi, su zo da kwatankwacin Alkur'ani, suka kasa. Ƙalubale na uku da ya zo a cikin suratul Hud, Allah ya ƙalubalance su da su zo da aya 10, aya 10 kwatankwacin Alkur'ani, suka kasa. Ƙalubale na uku shine wanda ya zo a nan, ya kuma gabata a Bakara. Sai ya ce ƙul fa'atu bi suratin mithle, ku zo da sura ɗaya, tunda kun kasa zuwa da shi irin shi kwatankwacin shi gaba ɗai. To yanzu an ba ku 10, sura 10 irin surorin shi kun kasa, to yanzu an dawo ga ɗaya, suka kasa. Da cikin Bakara Sai Allah ce in dai ba ku yi ba, to wallahi ba za ku iya ba nan gaba. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu falan ha fataqun nar lati waquduha an-nas wal hijara. Kalubale na ƙarshe, Allah ya ce ba wai ku Larabawa ba kawai, ma'abuta fasaha, ma'abuta balaga, ma'abuta iya magana, waɗanda suke da harshe mai faɗi, waɗanda yin magana bai da wahala gare su, magana kan fasaha, kan balaga, kan hikima, kun kasa. To ba ku ba, inda mutane da aljannu gaba ɗaya za su haɗu ba za su iya zuwa da wannan Alkur'ani ba. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da duk duniya za ta haɗu, mutanenta da aljannunta, don su zo da kwatankwacin Alkur'ani, Allah ce ba za su iya ba. Don haka a nan Allah ya ce wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira duk wanda kuke iya kira wanda ba Allah ba ya tallafa muku, ya taimaka muku domin zuwa da wani abu mai kama da Alkur'ani. In kuntum sadiqin, in da gaske kuke cewa kage ne annabi yayi. To sai Allah ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Ba komai kai su ga wannan kangara ba, da wannan bakar magana ba, da wannan mummunar tuhuma ga manzon Allah ba, sai dan kasancewa kawai sun ƙaryatar da abin da ba su kewaye da ilimin shi ba. Sun ƙaryatar da abin da ba su kewaye da ilimin shi ba, wato sun faɗi abin da ba su da ilimin shi, sun faɗi abin da ba su sani ba. Ku yi haƙuri mu ɗan ja burki kaɗan nan. A Sheikh Abdurrahman Ala Sa'idi rahimahullah a cikin tafsir, wajen tafsirin wannan aya, ya ce wannan jan kunne ne kuma ga kowa. Allah kuma yana jan kunne a lokaci ɗaya bayan ya faɗi ɗabi'ar kafiran da suka ƙaryata Ƙur'ani, suke cewa Ƙur'ani ƙage ne. Ya faɗi haɗarin maganar su, ya ce abin da ya kai su ga wannan, sun faɗi abin da ba su sani ba ne. To sai malam ya ce a tafsirinsa Taysir Karimin Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, ya ce kuma wannan a lokaci ɗaya jan kunne ne ga kowa. Duk abin da baka san shi 100% ba, kama bakinka. Ina yan jarida masu ba da labari da ɗumi-ɗuminsa? Ba ba labari da ɗumi-ɗuminsa a cikin addinin Musulunci. Ka'idan mu ta Musulunci, ba a ba da labari da ɗumi-ɗuminsa, domin Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Idan labari ya zo musu na zaman lafiya ko na tashin hankali, sai su ta yada shi da ɗumi-ɗumin shi. Allah ya ce ba haka ya kamata ba. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. To Imam Sa'ad ya ce duk abin da baka san shi ba 100% kada ka yi magana akan shi. Yau ko matsala ta yawaita, 'yan jarida kawai abin da suke nema ina labari, kawai abin da suke nema ya zama labari ne, in labari ne kawai sai a yada. Kowace jarida, kowace kafa ta watsa labari jira take kawai ya zama ita fara faɗa. To ba daidai ba ne. Ina kuma 'yan majalisa? Ha, 'yan majalisa na suke? 'Yan majalisa na anguwa-anguwa, majalisar hira, majalisar shan shayi, kuma ku yi hattara. Ina mata, mata musulmi a gidaje, wallahi ku yi hattara. Ina uwayenmu malamai, wallahi ku yi hattara. Ba daidai ba ne ka faɗi abin da baka kewaye da sanin shi ba. Duk abin da baka sani ba, kar ka faɗe shi. Don ka ji abin da ya aukar da kafirai a cikin cewa Alƙur'ani ƙage ne, rashin sani. Sun faɗi abin da ba su sani ba, su da tabbas, ba su da yaƙini. Am yaqulu naftarahu, ha bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Zaka mai hattara, sun ƙaryatar da abin da ba su kewaye da sanin shi ba. Walamma Ya'tihim ta'wilu, kuma ƙarshen abin da zai faru gare su na ƙaryatar da shi bai zo musu ba ne. Wato ba su ji a jika ba, ba su ji a jikinsu ba. Sakamakon wannan ƙaryatawar ba su ji ta a jikinsu ba, shi yasa suka ci gaba da ƙaryatawa. Wato ma ya ulu ilaihi al'amru na ƙaryatawa da suke yi, abin da zai faru gare su bai faru ba ne, shi yasa suka ɗore da ƙaryatar da Alƙur'ani suna cewa ƙage ne. Amma kuma ba gare su faru ba. Kazalika kadzaba alladhina min qablihim, haka wanda suke gabanin suka yi. Don haka fanzur kaifa kana aqibatu adh-dhalimin, ka duba ka yi dako abin da zai faru, ko ka yi dakon akibar ƙarshen azzalumai me zai faru a kansu. To wannan shine fassarar walamma ya'tihim ta'wilu, cewa da yayi fanzur kaifa kana aqibatu zalimi. To shine ma'ana aqiba din, wato ta'wilin shine azabar da za ta zo, aqibar su, ƙarshen su ba zai yi kyau ba. Kun gane wannan da kyau jama'a? Sannan Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Qala Ibn Kathir rahimahullah: hadha bayanu al-i'jaz, hadha bayanu li'ijaz al-Qur'an wa annahu la yastati'u al-basharu an ya'tu bimithlihi. Ibn Kathir ya ce wannan bayani ne akan zamawar Alqur'ani gagarabadau, wasu mutane ko mutane da aljannu ba su izuwa da kwatankwacin shi. Na farko kenan, a zo da kwatankwacin Qur'anin duka ba wanda zai iya. Mutane da aljanu ko da sun hadu ba za su iya ba. Wala bi ashri suwarin, ba su iya zuwa da kuma sura 10. Wala bi suratin min mithli, kai ko sura ɗaya kwatankwacin surorin Alƙur'ani komi zama wata gajeruwa ba su iya zuwa da ita. Li'annahu bi fasahatihi wa balaghatihi wa wujazatihi wa halawatihi wa ishtimalihi ala al-ma'ani al-aziza an al-ma'ani al-aziza an-nafi'ati fi ad-dunya wal akhirah la yakunu illa min 'indi alladhi illa min 'indi Allah alladhi la yushbihuhu shay'un fi dhatihi wala sifatihi wala fi af'alihi wa aqwalihi wa kalamihi. La yushbihu kalam al-makhluqin. Wannan shi yasa ba ya iya zuwa da kwatankwacin Alkur'ani, ba ya iya zuwa da ayoyi surori 10 irin na Alkur'ani. Kai ba surori 10 ba, ko sura ɗaya irin ta Alkur'ani ba za a iya zuwa da ita ba, saboda fasahar Alkur'ani da balaga Alkur'ani da ƙwarewar Alkur'ani da halawar Ƙur'ani, daɗin Alkur'ani. Ai lokacin da Musailamatul Kazzab ya zo yana cewa shi ma an saukan mai da Ƙur'ani, sai ya tambayi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As abokin shi ne, ya yi tafiya daga Makka zuwa Hijaz ko zuwa abin nan zuwa Najadu ta Saudiya. Ya kama abokin shi ziyara. Shi ma lokacin kafiri ne, bai musulunta ba. Sai ya ce masa, wace sura ka saukan ma annabin ku ko Muhammadu a kwanakin nan? Sai ya gaya mashi, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sai shiru, ya ce eh, ni ma an sauka da kwatankwacinta. Sai ya ce ya wabaru, ya wabaru, inna ma anta udhunun, har zuwa ƙarshe. Sai Amr ya ce masa, ka dai sani ma na san ƙarya haka yi, kan ma aje ko ina ni nan na san ƙarya haka yi. Mun karanta wani a cikin Suratul Tauba ƙwarai. To kaga halawar Qur'ani, balaga Qur'ani, wani mutum bai iya wata magana kwatankwaci irin ta Alƙur'ani, ba wanda zai iya wannan. Washtimalihi ala al-ma'ani al-aziza, sannan kuma Gashi ya ƙunshi matsaloli ko ma'anoni masu ya samu. A ce wani ya yi magana an samu irin waɗannan ma'anonin a cikin magana ta yi irin yadda ake samu a cikin Alƙur'ani, wallahi ba iyawa. Annafi'ati fi duniya wal akhirah, ma'anoni masu amfani duniya da lahira yadda ake ganin cikin Qur'ani, inda ba littafin Allah ba ne, inda Qur'ani ba magana Allah bace, wallahi bai yiwa magana ta ƙunshi irin abin da Qur'ani ya kunsa. La yakunu, lallai irin wannan Alqur'ani da irin abubuwan da ya kunsa lalle ba zai kasance ba illa min Allah alladhi la yushbihuhu shay'un fi dhati wala sifati. Irin wa'annan ma'anoni na Alqur'ani inda ba daga Allah ba ne da wallahi ba su yi ba. Kuma irin abin da Qur'ani yake da shi in ba daga Allah ba ne ai abin ba zai yi ba. A ce daga wani ne wanda ya kama da zatin Allah, ya kama da sifar Allah, a ce wai shi ya saukar, wallahi ba zai yi ba. Kai daga ji ka san magana Allah ce. Wala fi af'alihi wa aqwalihi, fa kalamuhu la yushbihu kalamal makhluqin. Haka ayyukansa da maganganunsa, maganarsa ba ta kama da maganar halittu. Wala hadha qala Allah ta'ala, dan haka Allah ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min indi min ghairi Allah. Bai yiwa wannan Qur'ani ya zama kagen shi akai daga wajen wani Allah. Ai mithlu hadha alquran la yakunu illa min indillah. Irin wannan Qur'ani bai taɓa yiwuwa a ce daga wani ya zo, lallai daga Allah ne ya zo. Dan wala yushbihu kalama hadha kalam kalam al-bashar, wala yushbihu hadha kalam al-bashar. Dabi irin wannan magana ta Qur'ani ba ta kama da maganar mutum. Shi yasa wani malami a Saudiya ya je America yana lecture, Turawa suka haɗu, mutanen America suka haɗu. Bayan ya gama lecture tasa, sai wata baturiya ta mai tambaya, ta ce lecture nan taka magana biyu ke cikinta, wanda ba irin su guda ba. Sai ce wacce magana? Sai ya kamo mata ce to na dai ce kaza, na ce kaza, ce a ba wannan ba, to na ce kaza, ba wannan ba. Akwai wata magana da kake faɗa, na ji tana da bambanci da sauran maganarka. Ina karanta Qur'ani, ta ce ita ce wannan ce wannan ce. Wallahi malam yake faɗin wannan a Saudiya. Ta iya bambanta karatun Qur'ani da sauran jawaban nashi. To shine nan Ibn Kathir yake cewa fa kalamuhu, maganar Allah, la yushbihu kalamal makhluqin, ba ta kama da magana makhlukai, ba ta kama da magana halittu. Wala hadha qal, dan haka Allah ya ce wa ma kana hadha alquran, har zuwa ƙarshe. Walakin tasdiq alladhi bayna yadai, ai min alkutub almutaqaddima. Shi Qur'ani gazgatawa ne ga littattafan da suka riga shi, wa muhaimina alaiha, kuma shugaba ne akan duk littattafan da suka gabata. Shugaba ne akan Attaura, shugaba ne akan Injila, shugaba ne akan Zabura, shugaba ne akan Suhufu Ibrahim wa Musa, shugaba ne akan dukkanin littattafan da Allah ya saukar. Wa mubayyinan lima waqa'a fiha min at-tahrifi wat-ta'wili wat-tabdil. Kuma Qur'ani yana bayyana abin da ya auku na taharifi da ta'awili da tabdili a cikin wancan littattafan. Domin wancan littattafan Allah ya ba da kulawa ne, ya ba malamai kulawa ne da su, sai suka jujjuya su, suka bata su, suka jagwalgwala su. To Qur'ani sai da ya tura ma malaman asiri, malaman Yahuda da Kiristoci, ya tona masu asiri, sun gurɓata littattafansu. Don haka kafin azumi muka ce Kiristoci muna kiran ku zuwa ga musulunci, ku musulunta domin ku tsira. Cikin dalilan da muka basu muka ce yanzu Bible ɗin da ke hannunku ba kwafi ɗaya ba ne, kwafin wancan daban da na wannan, kwafin na wannan daban da na wancan. Da haka jagwalgwalawa ne, jagwalgwalo kuke riƙe da shi. Amma Ƙur'ani kwafi ɗaya ne duk duniya. Don haka ku musulunta domin ku tsira. Wa qawlu, Wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Ai ma'ana wannan bayanul ahkami wal halali wal harami. Shi Qur'ani bayanin ne a fayyace, bayanin hukunce hukunce ne, bayanin halal da haram ne, bayanan shafiyan kafiyan, bayani gamsasshe isasshe, haƙƙan bayani na gaskiya kuma la raiba fihi, ba shakku a cikin shi, min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Kamar yadda dai muka ji a baya, bayanai ne suke zuwa duka na hukunce-hukuncen ibada, duk sun zo amma a dunkule. In ka yadda haka ne, to sai ka nemi bayanin su wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karanta hadisai. In ka ce ko baka yadda ba akwai komai cikin Qur'ani, dan haka kai dan Qur'ani zalla ne, sai mu turke ka, ce to faɗa mana kaza ya yake, ina bayanin shi a cikin Qur'ani, kaza fa ina bayanin shi a cikin Alqur'ani, kaza fa ina bayanin shi a cikin Alqur'ani. Ba zai iya ba. Ai shi ko ga har yanzu musu suka ya ki yadda a zauna ido da ido, a zauna gaba da gaba, gaba da gaba, ya ki yadda. Sai da ya shige cikin wurin da yake rikodin, ya sa kyamara a gaba, yana zuwa da ido, yana dariya, yana izgili, yana sa malamai sunaye daban-daban. Har gwamnatin Katsina ta nemi ya zo a zauna, amma an share maganar dan ba zai iya ba. Sai dai ya faɗa ƙur'ani akwai komai a ciki, ƙur'ani akwai komai a ciki. Kuma komin in ya zo bayanin komin kuma sai ya ba mu bayanin shi, shi na shi kai ne bayanin shi zai yi. Haka ban da renin wayo ka yadda da bayanin manzan Allah, kai kuma ka yi naka bayanin kuma ka ce shi kake so a yadda da shi. Ina tunani, ina hankali. Da haka kaga Ibn Kathir ya ce bayanul ahkami da Allah ya ce wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, sai ya faɗi bayanul ahkam da ya bayanin halal, bayanin haram, ka duk akwai su amma a dunkule. Yanzu misali, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ahalla, sannan wa harrama, harrama ya bayanin halal, ya bayanin haram. To me bayanin ya halal take? Kaga ya ce halal kawai, amma ya take? Haram ya faɗe ta, ya take? Amma ga cikin hadisi za ka ga bayani dalla dalla. Da haka annabi ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Kaji manzon Allah, Allah ya ƙara tsira ga manzon Allah, shi ke bayanin Qur'ani. In ba ta hanya ta ba, ba a fahimta Alqur'ani. Kama taqaddama fi hadith al-Harith al-A'war an Ali ibn Abi Talib, yace kamar da ya gabata daga magana Ali ibn Abi Talib, ya ce Qur'ani fihi khabaru ma qablakum, akwai labarin duk wanda suke gabaninku. To kaga anan duk wata kissa ta wanda suke gabaninmu baka iya gano ta a fayyace sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bani Isra'ila ambaton su ya yawaita cikin Qur'ani. In ka ɗauke Bakara zaka ji Allah ya bani Isra'il, ya bani Isra'il, ya bani Isra'il. Da Allah su ya bani Isra'il? Ina tambaye 'yan Qur'ani zalla a fito mana da su waye bani Isra'ila a cikin Alƙur'ani, ‘ya'yan Isra'ila. Iya kama za ka ce ai Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, ka ce shi ne. Ina Qur'ani ya ce shi din ne? Kwarai ko. To kaga dole sai ka nemi bayanin manzon Allah game da kissoshin Alƙur'ani, kowace irin kissa, ƙarama ko babba. Da haka Ali bin Abi Talib ya ce fihi khabaru ma qablakum, cikin shi akwai labarin wanda suka gabace ku. To ka ɗauki duk wata kissa, duk wata al'umma da ta gabace mu a cikin Alkur'ani, mu ce kai mana bayanin ta daga cikin Alkur'ani, ba za ka iya ba. Wa naba'u ma ba'dakum, labarin kuma mutanen da ke bayan ku, labarin mu kenan mu yanzu. Alkur'ani ya bayanin wannan, amma za ka gano In ba ta hanyar manzon Allah ba. Wa fasala ma bainakum, da kuma hukunci tsakaninku. Ai khabaru amma salafa wa amma sayati. Qur'ani labarin abin da ya shuɗe ne da wanda zai zo. Wa hukmun fima bainan nasi bi shar'i alladhi yuhibbuhu Allah wa yarda. Kuma hukunci ne tsakanin mutane da shari'ar Allah wadda yake so yake yarda da ita. Am yaquluna iftara, suna cewa wai ƙagen Alkur'ani yayi. Qul, to ka gaya musu, fa'atu bi suratin mithli, ku zo da sura kwatankwacin shi, wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mun ji wannan. Ai in da'aitum waftaraitum wa shakkaktum, in kuna da'awar, in kuna shakkun cewa wannan abu da na zo da shi ba daga wajen Allah ba ne, fi anna hadha min indillah, cewa wannan Qur'ani ba daga wajen Allah ba ne, wa qultum kadhiban wa mainan, kuka ce ƙarya ce, ƙage ne, fa inna hadha min indi Muhammad, kuka ce wannan Qur'ani daga wajen Muhammadu ne, wa Muhammadun basharun mithlukum. To mun ji kun ce daga wajen Muhammadu ne, to Muhammadu ai mutum ne irin ku. Wa qad jaa fi ma za'amtum bi hadha alquran, gashi ya zo da wannan Qur'ani kamar da kuka ce, kun ce daga wajen shi ne, shi ya kago. Ta abu ne mai sauƙi, sai ku kago kuma kwatankwacin nashi, tunda shi mutum ne irin ku, ya kago, kuma za ku iya kagowa. Don haka fa'atu antum bi suratin mithlihi, ku zo da sura kwatankwacinsa, min jinsil Qur'an, irin surar Qur'ani. Wasta'inu ala zalika bi kulli man qadirtum alai min insin wa jinni, ku kuma nemi taimakon kowa, duk wanda kuke iya neman taimakonsa, mutum ne ko aljani, ku nemi taimakonsa, ku tattaru, ku harhaɗu, ku zo da Alkur'ani ko littafi kwatankwacin Alkur'ani. Wa hadha huwa maqamu thalith fi tahaddi. Ibn Kathir ya ce wannan aya da muka ji a cikin wannan sura ita ce mataki na uku da Allah ke kalubalantar masu cewa Qur'ani kage ne. Fa innahu ta'ala tahaddahum wa da'ahum in kanu sadiqina fi da'awahum, domin Allah ya ce masu, ya kira su, in dai kun ce, in dai ku masu gaskiya ne cewa wannan Qur'ani kage ne, annahu min indi Muhammad, cewa Qur'ani daga Muhammadu ne, fal tata'awadu bi nadhiri ma ja'a bihi, to ku zo ku haɗe, ku tattaru, ku taimaki juna, ku zo da kwatankwacin abin da ya zo da shi, tunda shi shi kaɗai ne, to ku ku haɗu, wasta'inu biman shi'tum, ku nemi taimakon duk wanda kuka ga dama, sai ku zo da kwatankwacin shi. Wa akhbara annahum la yaqdiruna ala zalika, kuma sai Allah ya ba da labari ya ce wa suna ba su iyawa, wala sabila lahum ilai, ba su da wata hanya ta zuwa da kwatankwacin irin wannan Alkur'ani. Faqala ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce, qul la in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithli walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ga ya musu ya manzon Allah, da mutane da aljannu za su haɗu don su zo da kwatankwacin wannan Alkur'ani, ba su iyawa, ba za su iya zuwa da kwatankwacin shi ba, ko da sashen suna taimakon sashi. Thumma taqasara ma'ahum ila ashri suwarin min. To da abun ya buwaye su na zuwa da kwatankwacin Alkur'ani, sai Allah ya rage masu, ya ce to ku kawo sura 10 cikin kwatankwacin surorin Alkur'ani. Kur'ani da sura 114, to 10 kawai muke buƙata. Allah ya ce ku zo da 10 kadai kwatankwacin na Alkur'ani. Ina suka kasa. Faƙala fi awwal surati Hud, inda Allah ya ce a farkon surati Hud, am yaquluna iftara, ko suna cewa kagen sa yayi? Eh, suna cewa kagen Qur'ani annabi yayi. Qul, to ka gaya musu, fa'atu bi ashri suwarin mithli, ku zo da sura 10 kwatankwacin surorin Alkur'ani. Muftarayatin, na kage, tunda kun ce wannan Qur'anin kage ne, to kuma ku zo da naku na kagen.
Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira duk wanda kuke iya kira inda gaske kuke yi. Thumma tanazala ila suratin. To ƙarshe ma sai Allah ya sassauko zuwa sura ɗaya. Faqala fi hadhihi sura. A cikin wannan sura sai aka dawo ga sura ɗaya. Ku zo da sura ɗaya mu gani. Am yaquluna iftara. Suna cewa kagen alkur'ani yayi, manzon Allah yayi. Qul fa'atu bi suratin mithli. To ka ce masu ku zo da sura ɗaya tilo irin ta alkur'ani. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kira duk wanda kuke iya kira wanda ba Allah ba inda gaske kuke yi. Wa kaza fi suratul baqara, haka ma Allah ya faɗa a cikin suratul baqara. Wa hiya madaniyya, sura ce yan Madina. Tahaddahum bi suratin min, Allah ya ce ya kalubalance su su zo da sura ɗaya irin ta alkur'ani. Wa akhbara annahum la yastati'una dhalika abada, kuma Allah ya ba da labarin har abada ba za su iya ba. Faqal, sai Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. In dai ba ku yi ba to ba za ku iya ba. Da haka ku kiyaye shiga wuta wadda makamashinta mutane da duwatsu. Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Allah, mun yi imani da alkur'ani magana ka ne.
Allah.